Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin. Naam, tukiwa tuko katika mwezi
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Insha Allahu ta'ala muna ma 'yan uwa barka da shigowar wata mai alfarma, watan Ramadan, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, a cikin haƙƙin wannan wata mai alfarma. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan mamu da ibada mai gayar mahimmanci a cikin rayuwanmu a wannan wata mai alfarma, wanda ita ce azumi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wa'anda suka yi imani, an rubuta muku ko an sanya muku azumi kamar yadda aka samu wa'anda suka gabace ku, ko da kun kasance masu taƙawa. Wanda ita taƙawa a ƙashin kanta tana da bahasi mai zaman kanta, wanda ya zama shi ne kamar gaya kenan ta ita wannan ibada ta azumi da Allah ya sanya cewa an sanya muku azumi ko da za ku kasance masu taƙawa. Idan muka ɗauki ita taƙawa a ƙashin kanta, za mu samu abu ce wadda take zama gaya kusan ga ibada baki ɗaya. Wanda kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ma azumi ya zama hanya ne na cimma ita wannan taƙawa ɗin. To amma abin tambaya shi ne, shin daga yunwa da ƙishirwa sai mutum ya cimma taƙawa? Akwai bambanci tsakanin mutum ya tashi bai da abin da zai ci ko abin da zai sha, sai ya zama ya rasa abinci ko ya rasa abin sha, da kuma ya zama azumi mutum zai yi? Wannan shi ne bahasin da za mu yi iɗila'i a kai insha Allahu ta'ala. Za mu samu cewa idan muka ɗauki kalmar as-sawm ta azumi, malaman fiƙihu suna mata ta'arifi da cewa ita ce ƙaurace ma wasu abubuwa da shari'a ta tsara na ci, sha, kusanta iyali da sauransu domin cimma yadda Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma da nihin neman yadda Allah ko neman kusanci ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan shi ne azumi a babin fiƙihu kenan. To, har wa yau idan muka dawo za mu samu cewa azumi a babin fiƙihu yana ɗauke da wa'ansu abubuwa da aka kindaya aka sa ma suna mufaɗɗirat, wa'anda su ne yin su yake karya azumi. Sannan kuma suna ɗauke da wasu sharuɗɗa kamar niyya da sauransu. To sai ya zama cewa wa'annan abubuwan har wala yau ƙila a wata fuskan mu ce ba su wadatu ga mutum mai azumi ba ya ce eh wannan shi ne gaya ta cimma wannan taƙawa ɗin. Wanda a mafhumin mutane da yawa kuma ya taƙaita a wannan ne. Wanda hakan ne ya sanya za mu ga cewa mutum da yawa zai yi azumi amma ƙarshe sai ya wayi gari bai cimma wannan tsoron Allah ɗin ba, wal iyazu billah. To, sai wannan ya wajabta mamu ko kuma ya laluranta mamu buƙatan mu je mu nemi menene ake nufi da azumi da ma'ana mafi faɗi. Sai muka samo akwai ruwayoyi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da Ahlul Bait alaihi salam da suka yi magana akan shi wannan ibada ta azumi.
Kaman zancen Sayyida Zahra salamullahi alaiha da take cewa ma yasna'u sa'im bi siyamihi idza lam yasun lisanahu wa sam'ahu wa basarahu wa jawarihu. Mi mai azumi zai yi da azumin shi idan bai kiyaye jin shi da ganin shi, ma'ana ba su yi azumi ba, da sauran gaɓɓan shi da harshen shi ba? Wannan yana nuna mamu cewa akwai wata buƙata kenan a dangane da azumi. Haka Imam Zainul Abidin alaihi salam yana cewa, an ruwaito cewa idan watan Ramadan ya zo yana addu'a da wannan addu'ai. A cikin addu'a Imam Ali Zainul Abidin alaihi salam wadda ta zo a Sahifa Sajjadiyya, wadda take ita ce addu'a ta 44. Za mu samu Imam Sajjad alaihi salam yana wannan addu'a a ciki cewa wa a'inna ala siyamihi bi kaffil jawarihi an ma'asik. Ya Allah, ka ba mu ikon azumtar shi watan Ramadan kenan da kame gaɓɓanmu daga saɓa maka. Wasti imalaha fi ma yurdika, da yin amfani da su mu aikata abin da muke neman yardarka, mu yi aiki da su a cikin neman ta hanyar neman yardarka. Hatta la nasga bi asma'ina ila lagwin, har ya zama ba mu ji yadda kunnuwanmu lagawu ba, ma'ana mummunan zance. Wala nasra bi absarina ila lahawin, kuma ba mu kai idanuwanmu zuwa ga kallon wargi da wasu abubuwa muharramai waɗanda aka haramta ta hanyar kallo ba. Wa hatta la nabsida aydiyana ila mahzurin, har ya zama ba mu kai hannuwanmu ga abin da aka haramta musu ba. Wa hatta la na iya budunana ila wala afwan wala nakhduwa bi arjulina ila mahjurin, ya zama ba mu kai ƙafafuwanmu muka ɗauke su muka je da su inda aka shinge aka katange su daga zuwa ba, wani wuri inda ya zama ya hita daga haddi na zuwansu wanda shari'a ta bari su je. Wa hatta la na iya budunana illa ma ahlalta, kada mu yi wani sa'ayi na cin wani abu a cikinmu sai abin da ka halatta. Wala tanɗuka alsinatana illa bima mathalta, kada harsunanmu su yi magana da wani abu face abin da ka umarce su ko kuma abin da ka yarda da shi. Wala natakallaf illa ma yadni min thawabika, kada mu azama kawukanmu wani abu face abin da yake kusanta mu da ladaka ko kuma abin da yake kusanta mu da kai. Wala nata'ada illa allazi yaqiya min iqabika, kada mu shagala da wani abu sai wanda zai tsare mu daga uƙubarka. Wannan a cikin wannan addu'a, kasantuwar su addu'o'in Ahlul Bait alaihimus salam suna sanya mamu aƙida, suna koya mamu ibada da duk wa'ansu waza'if na shari'a da suka hau kanmu duka a cikin wa'annan addu'o'i na Ahlul Baiti suna ƙunshe da wannan. A cikin wannan addu'a Imam Sajjad alaihi salam yana bayyana mamu yadda ake azumi. Wannan kenan a taƙaice a dangane da abin da ya shafi muƙaddima ta shi azumi gabaki ɗaya. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ya sauke wazifar da ya aza mamu a hanya mafi dacewa. Insha Allahu sai mun haɗu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.